Yau fa Aisha Big Boss da Ladidi Tubeless sun yi magana akan Malama Dangana. Wani ya yi magana akan wanda ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Aisha Big Boss. Ita ma ta fusata, ko kuma in ce ta hasala, domin kuwa ta kafe kyamara ɗazu-ɗazun nan ta yi magana akan surukar Malama Dangana da ta yi wa ɗanta asiri, inda da fari ta ce abin da ta yi bai kamata ba. Sannan ta ƙara da cewa inda wani aka yi wa a familinta za ta ji daɗi, ai ba taɓa jin daɗi ba, da har za ta zo ta sa ɗa da mahaifiya su dinga gaba a tsakaninsu. Inda ta ce Malama Dangana ta yi wa wannan surukar tata riga da wando, domin kuwa ita ta ba da kuɗin sadaki, sannan kuma ta kai ta Makka. Sannan muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin, wato Ladidi Tubeless, ita ma ta fito ta ba wa Malama Dangana haƙuri, inda ta ce duk da ba su san juna ba, don Allah ta taimaka ta yi haƙuri ta yafe wa ɗanta, domin maganganun da ta yi akan ɗan nata bai kamata ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da azumi. Ya ibada? Alhamdulillah, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Wato wannan saƙo ne zuwa ga Malama Dangana. Mama, ki yi haƙuri. Na san baki san ni ba, ni ma ban san ki ba sai akan wannan social media Allah ya haɗa mu. Dan Allah mama, ki yi haƙuri. Na roƙe ki, na san akwai zafi. A matsayin ki na uwa, ke uwa ce wanda duk ɗa da kika haifa zai alfahari da ke. Kai ko ba kika haife shi ba, zai iya alfahari da ke a matsayin ki na uwa. Dan girman Allah ki yi haƙuri. Na san akwai zafi. Yau ka haifi ɗa a cikinka ya kalle ka ya ce bai san ka ba, ko ya koma yana gaba da kai, abin da wani zai yi ya taya ka fushi da shi, shi yau da shi da kanshi yake yi da kai. Lokaci ne, ki yi haƙuri, amma ki janye kalamanki, ki bar shi kawai, don shi da duniya, duniya ma ta ishe shi riga da wando. Fushinki ma kawai masifa ne a tattare da shi ba tare da kin furta ba, bare kuma kin furta. Mama, ki yi haƙuri. Muna neman tuba da afuwa gare ki, ki yi haƙuri. Dan girman Allah mama, na roƙe ki dan darajar wannan wata mai albarka, ki yi haƙuri, ki yafe masa. Dan Allah, dan Annabi, dan ƙaunanki da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Hajiya Mama Dangana, ki yi haƙuri, wannan roƙo nake yi, ki yi haƙuri. An ɓata miki, mun sani, ya faru da mu kanmu, ki yi haƙuri. Za ki ga bayan komai. Mu dai muna miki addu'a Allah ya baki da ranki da lafiya, ki kallo kawai, abin da muke son ki da shi kenan. Amma ki yi haƙuri kawai, abin da zan gaya miki kenan, dan girman Allah ki yi haƙuri.
Salamu alaikum. Ni ce taku Hajiya Aisha Big Boss. Na zo ne zai magana a raina a ɓace. Na samu videos tun shekaran jiya, ina ta samun videos akan Malama Dangana da ɗanta Sharif. Sharifin nan yaron kirki ne. Kuna ji? Da mun yi karatu akan online wurin Malama Dangana. Sharifin nan in ya ja shi ita ta yi bayani. In ya ja cikin azumi haka suke hidima, ita da shi ke zuwa masallacin Kado ko masallacin ina ne. In ta yi karatu shi, in yayi karatu shi ita ta bada bayani. Yaron kirki ne Sharif. Yaron kirki ne Sharif, amma a yau ya samu mace inda ta iya ta yi miki sihiri, ta juya hankalin shi akan mahaifiyar shi. Yaran matan ga, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah da ranar gamuwanku da Allah. Ku ji tsoron ku da Allah da ranar gamuwanku da Allah. Sharif yaron kirki ne, amma ya samu mace inda ta iya ta juya hankalin shi, ta yi sihiri, ta raba tsakanin shi da mahaifiyan shi da ta haife shi, ta ciki ta haife shi wata 9. Wata 9 yaro ya rena mahaifiyar shi har yana gaba da mahaifiyar shi akan ke, akan gatonki, akan gatonki, eh, akan gatonki. Ki sihiri kin bashi ya ci, yau ya rena mahaifiyar shi, amma ke kina respect mahaifiyarki, ki ce ma mahaifiyarki wai ta ci durun uwata. Na rantse da Allah da ya halice ni, ni ne wallahi inda Ghana nike, inda Ghana nike, na rantse da Allah da na san yadda zan yi da ke.
Na rantse da Allah, inda Ghana nike, ko da ba ita ta haife ni ba, wallahi, wallahi zan jihadi. Wallahi da zan jihadi. Uwar wata, uwar wani, uwayen wasu, ki ce mata wai ta ci nonon uwata, sarkuwanki. In familinki wani na yi ma uwarki haka nan, matan su na yi ma uwarki haka nan, ya miki daɗi? Wallahi in ni ne, wallahi na kashe wannan auren. Na kashe wannan auren. Ita ta ɗaura auren, ta ɗauki kuɗinta ta yi sadaki, ta ɗaura auren da ke da Sheriff. Yau baki ga wanda zaki rena ba, she mahaifiya ce, she Malama Dangana kika ga zaki rena. Tun shekaran jiya aka bani wannan abin ga aka ce in zo in magana, in zo in magana, ina dai gani, ina dai kyalewa, ina dai kyalewa, har yau da daren ga kuma aka turo min. Na shiga zai bacci. Na rantse haka hawaye yake zubo mini. Da na ga last wanda ta yinga, haka hawaye yake zubo mini. Don ni ma uwa ce. Ni ma uwa ce, wani ya mini haka ya mini ciwo. Na tabbatar kaman ke ma muna nan malaman ga, Malama Dangana ta yi miki haji. Da gidanku kowa bai taba haji ba. Matar ga ta yi miki haji. Mun san wannan lokaci, lokacin muna cikin Nurin Islam. Muna cikin Nurin Islam. Matan ga ta yi miki haji da kika ta haji. Da uwarki bata ta yi ba, family ki ba su ta yi haji ba. Ta yi muku haji. Yau godiyar da zaki Malama Dangana kenan. Eh? Kai kamar ki shekara 19, ki ce ma uwar wani wai ta ci durun uwata, sarakuwanki? Ku ire-iren kuna da yawa. Saboda shi mazan ga za ku yi aure ku duba da kyau wani gida ne. Ku ce kuna bidan faran yariya, kuna bidan wani abin ga hali. Za ku auri mace, ku auri mace ta gari mai hali, wanda ke tarbiyya, ta fito gidan tarbiyya, ita za ku aura. Ko ku ce kuna bidan wani farin mace, menene, menene, duk banza ne, rashin kunya ne zalla. Ire-iren su na suna da yawa. Wallahi ire-iren su suna da yawa. Su sa ka gaba, su yi maka sihiri da ke da ɗanki su raba tsakaninku. Wallahi la'azim, in na tuna da wani ko irin wannan yana sa ni ƙwalla. Akwai irin su haka nan da na sani. In na tuna da wannan magana ina sa ni ƙwalla, baƙin ciki ke tare da ni. In na ji wannan, in na ji na wani, sai tuna da wannan. Sai in tuna da wannan. Saboda ke gobe kiyama ba zai iya abin gaba, mahaifiyar shi na tsaye tana jiran shi ƙofar aljanna, ba zai ga aljanna ba. Saboda ke banza ba zai ga aljanna ba. Sharif, Sharif, ina kira a gare ka, komo cikin hankalinka, using brain ka, ka san wannan mace ba yariyan kirki ba ne. Ba kai ba yariyan kirki ba ne, Sharif. Je ka biɗi macen kirki da za ka aura. Wallahi, ba biɗi macen kirki za ka aura. Ko mu sai mu bayar da gudunmuwa ka daura muku aure, Sharif. Ka rabu da wannan mace, ba macen kirki ba ne. Sake labulen ɗakin ka. Kore ta. Kore ta, kore ta, Sharif, kore ta. ‘Yar iska ce, kore ta. Wallahi kore ta, Sharif, kore ta. Wanda bata daraja mahaifiyarka da ta aure ka ba, mu za mu yi jihadi ne tsakani da Allah da Annabi. Wallahi jihadi za mu yi. Na rantse da Allah jihadi za mu yi da ke. Na rantse da Allah ba za mu yadda ki walakanta malama ba. Ki tambaya ki ji da kyau. Ni duk wanda zai walakanta malami, zai zagi malami, wallahi azim, ni da shi sai mun sa wando kafa guda. Ni da shi sai mun sa wando kafa guda, ki je ki tambaya da kyau ki ji. Sai mun sa wando kafa guda. Ke, na san ki. Na gan ki kan abin ga Nuru Islam. Lokacin da kuka je haji, kuka yi aikin haji na duka, na ganta biskai. Har muka ce wai malamin gadi, malamin na da kirki, ta ɗauki sarakuwarta ta kai ta. Ashe yariyan gabata da hali. Ki juya hankalin ɗanta akan uwar shi. Ki juya hankalin ɗanta akan uwar shi. To kin ci amana, wallahi sai Allah ya tambaye ki. Ke me yasa baki zagi iyayen naki? Su zinariya ne? Su diamond ne? Iyayenkin nan. In wani kanninki ko yannanki matansu suka yi ma uwarki haka, na imani da Allah, sai kin je kin ci mutuncin su. Sai kin ji haki kokuwa da su. Amma kin zo kina zagin uwar mijinki. Ke wace ce? Ke wace ce? Na rantse da Allah. Inda ni nawa kannin ne, matansu suka yi wannan, na shiga play. In je in fidda ita cikin gidan nan. In kashe auren nan. Ko da me ni yaya ce, amma in kashe auren nan. Ki zage mahaifiyanmu wai ta ci durun uwata. Wallahi naki uwan Wallahi sai mu ma mun ci nata. Na rantse da Allah. Na yi kuka, na yi kuka, na yi baƙin ciki. Tun shekaran jiya ake ta aiko min wannan videos. So uku kenan ana aiko min da dare ga ce kai ya fito, ya kamata in fito in zo magana kan wanda take ta aiko min, in fito in magana ta ga kaman na ƙyale ta. Yariyan ga Sharif, biɗi mata sabuwa kai aure, roki Allah ya fidda ka cikin wannan ƙangin da ta saka, sihirin da ta yi maka, suka yi maka sihiri, ka roki Allah ya warware wannan ƙangin nan da suka saka cikin wannan sihirin nan, a warware shi, ka komo normal, ka tuba, ka roki maka gafara, ka komo mahaifiyarka, ka dawo gida. In ba haka nan ba, wallahi sai ka gamu da Allah gobe kiyama. Aljanna ba za ka same shi ba saboda mace, saboda wannan yariyan, saboda wannan yariyan kin ci amanan mahaifiyar yaron ga. Yaro da kanshi ma kin cutar da yaro, kin cutar da shi. Sharif, ka rabu da ita wannan ya mata yariyan nan, ka rabu da ita. Ka je ka biɗi ka roƙi gafara wurin mahaifiyanka, ka yi kuka, ka roƙi gafara, ka komo gida. Wannan yariyan wallahi ba alheri ciki. Duk mace da ta zagi mahaifiyanka wai ta ci durun uwata, kuma uwar mahaifiyanka ta saka mabatar rai, ta rasu tukun ta ce wai uwar mahaifiyanka ta ci durun wata. Wallahi azim, Sharif, Sharif, sake mata. Wannan yariyan ba matan aure ba ne, ba matan aure ba ne. Daga ta ce wai hula ta ɗauke, tana son hulani, 'yar uwan don uwarta ma hulani ne, ta ɗauke ta je ta bar aka biɗo ka da ba ma bata san ka ba, aka biɗi mata aka baka. Yanzu yau haka suke yaran nan, yaran nan da yawa su in ka biɗi ka ba yaron ka. Saboda shi ni ha Allah dai bani yawancin rai da lafiya, sai na ga matan, sai na ga wannan macen. Ku je ku kuka, a ɗauko mata, a biya sadaki, iyaye su yi aure. Daga baya sai ku ɗauko iyayen mazan ku na ku rena su ne abin ga ku. Su kuma suka ɗaura muku aure, suke kawo kuma yaran su. She kuma ba ku so da za ku rena ba, sai iyayen, sai iyayen, wallahi sai iyayen. Wallahi in ni ne, wallahi sai kin gudu da kafanki, kina ganin Sharif kina gudu, kina gudu. Shi da kanshi ma zai kore ki da ranar tsaka, ya fidda kayanki waje. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah so uku. Ni ne Malama Dangana, wallahi sai kin gudu. Kina ganin Sharif kina gudu, shi da kanshi gudu zai tattara kayanki ne ya zunta waje da ranar tsaka, ya fidda kayanki waje, ce bai son ki, bai son ki yau, bai son ki gobe. Sharif, je ka ba umman ka hankuri, ka rabu da wannan mace, ka je ka sake mata. Wannan ba macen aure ba ne. Wanda ta iya ta zagi mahaifiyar ta haife ka wata 9, ƙyale ta, fidda ita cikin ɗakin ka, je ka samu wata mace yaren kirki kai aure.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ya yi magana akan wanda ya zagi shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan ɓullar faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani masoyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito yana magana akan wannan fitsararren yaron, inda ya ce gwamnan Borno aiki ya kama sa, domin kuwa in dai bai kamo wannan yaron ba an kashe shi, to yana da haƙƙi. Sannan ya ƙara da cewa in dai ya haɗu da shi, wallahi sai ya yanka shi da wuƙa. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wannan yaron shine ya fito ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda ya ci ya ƙoshi, ya ji babu wanda zai iya zaga illa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To gwamnan jihar Borno, aiki ya same ka, domin wannan yaron ya fito ya ce shi ɗan garin Borno ne, amma ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai tsaye. Idan kuka ce za ku bar wannan abin badakalar ta ci gaba da yawo haka a garin Kano, tsohon gwamnan jihar Kano Kadimul Islam, wanda yana kan mulki, wani ya fito ya ce idan Muhammadu zai fito daga cikin kabari sai sun take kabarin Muhammadu, sun daga darajar Shehu Ibrahim Inyass. To yanzu wannan ya fito ya zagi Annabi Muhammad, aiki ya kama ka, ka nemo shi ka kashe shi. A constitution na Najeriya, duk wanda ya zagi Annabi Muhammad kashe shi ake yi. Mu mun yadda da tarbiyyar da muka samu ta addinin Musulunci, ba za kuma mu taɓa bari wani ya fito ya zagi Annabi mu ɗaga masa ƙafa ba. Wallahi na yi alkawari, in dai na ido da ido da wannan yaro sai na yanka shi da wuƙa, domin jinin shi ya halatta a kanmu. Duk.
Wanda zai zagi Annabi Muhammad, Hassan ibn Sabit tayi fa inna abi wa walidi wa irdi li irdi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fa innahu lisani sarimun la aiba fihi. Amma kuna ji kuna gani, kuna manya, yara suna fitowa suna zagin mu Annabi Muhammad, ku daga kafa kenan. To don haka aiki ya kama ku. Mai girma gwamnan Borno, ka fito da shugaban ƙasa ku nemo wannan yaron, jinin shi ya halatta a yanka shi kamar yadda muka karanta a constitution. Idan kuma ba haka ba, wannan abin ba za mu bar shi ba wallahi.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Aisha Big Boss da Ladidi Tubeless sun yi magana a Malama Dangana, inda da fari muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Aisha Big Boss, ta fito tana alawadai da matar ɗan Malama Dangana, inda ta ce bai kamata ba abin da ta yi wa ɗan Malama Dangana da ta yi masa asiri, inda asirin nan ya jawo yanzu baya magana da mahaifiyarsa. Sannan ta ƙara da cewa yanzu inda wani ne aka masa a familin da za ta ji daɗi, ai ba ta taɓa jin daɗi ba. Sannan ta ƙara da cewa ai Malama Dangana ta mata riga, ta mata wando, domin kuwa ma ita ta biya kuɗin sadakinta, sannan ta kai ta Makka. Inda muka ƙara hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin, wato Ladidi Tubeless, ita ma ta fito ta ba Malama Dangana haƙuri, inda ta ce don Allah ta yi haƙuri. Sannan kun ji cewa wani ya fito ya yi magana akan wanda ya zagi shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ya fara da cewa gwamnan Borno aiki ya same shi, domin kuwa in dai bai kamo wannan yaron ba ya sa an kashe shi, to yana da haƙƙi. Sannan ya ƙara da cewa ko shi ne ya haɗu da shi, wallahi sai ya yanka shi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.